Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu da muka saba gabatarwa game da tattaunawa game da abin da ya shafi sha'ani da tsarika da umarni da hani da kwadaitarwa game da abin da ya shafi addinin musulunci. Har yanzu muna ta tattaunawa akan matsaloli na abin da ya shafi masu tafiya hajji neman kuɗi, wanda tsakani da Allah wannan magana ta tayar da hankalin waɗansu sosan gaske, wanda ta sa sun kasa nutsuwa, mu ma sun kasa, sun hana mu nutsu. Domin daga shekaran jiya waccan zuwa shekaran jiya zuwa yanzu, wallahi na yi receiving calls over 300 times. Ni ban kai ya mafi, Allah kaɗai san adadi, kan WhatsApp, kan kira a waya, kan text messages, Allah kaɗai san adadi. Kuma kowa ya kirawo akwai irin maganar shi, wani ya kira ya bada shawara, wani ya kira ya ƙarfafi gwiwa, wani ya kira ya ce ba a yi daidai ba. To amma dai abin da nake cewa, manufar ɗaya ce, mai isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Kuma a wannan kiranye-kiranye da aka yi, wallahi na fa'idantu da abubuwa masu yawa. Menene fa'idantuwar da na yi? An ƙara mini ilimi akan abin da ban sani ba, an kuma ƙara sanar da ni abin da na sani. Misali, akwai waɗanda suka nuna cewar tafiyar su dole ce ta sa, saboda yanayi da suka tsinci kansu na halin rayuwa. Da wannan na fahimci cewar maza sun ba da gudunmawa sosai gurin mata su tafi Saudiya neman kuɗi. Menene dalili? Wata tana da mijinta, bai san cinta ba, bai san sharta ba, bai san suturarta ba, bai san yadda za a yi a biya kuɗin makarantar 'ya'yansu ba. Ana nan kuma da ke zuciya ba ta da ƙashi, in aka samu ta je ta ɗan samu kuɗi, sai ta zo ta ainihin kyara mata cewar ga hanyar za a je a samu kuɗi. Wata sai ta tafi bisa yardar mijin, wata tafi ba bisa yardar mijin ba. Da haka kake gani akwai wanda na samu labari sun tsallake sun tafi, ubansu ma bai sani ba, yan mata ne. Sai bayan sun tafi uban ya samu labari, a ce annan take ya faɗi su ma saboda bakin ciki. Aka ce ya samu ya kirawo, aka haɗa su da su a waya, ya ce Allah ya isa tsakanin shi da su, kuma duk abin da suka fi ba za su samu ba. Da haka nake fahimtar maza gurin kasa riƙe nauyin da Allah ya ɗora musu na mata ya taimaka gurin mata su tafi Saudiya. Kuma tsakani da Allah, matan da suka tafi Saudiya galibin su, yadda bincike da bayanai suka nuna, mutanen kirki ne. Abin da suka tsayu suka takaitu a kansa shine neman halas. Kuma alhamdulillah, abin da muke ikirari dama shine duk inda mutum ya wayi gari ya tsinci kanshi, to ya kame mutuncin kanshi da martabar kanshi. Abu na biyu, akwai korafe-korafe, don wasu sun ce gaskiya wa'azin nan ya tashi hankalinsu sosai, bisa yadda suke ganin sun bar mazajensu sun tafi can, duk da yardar mazajen nasu, kuma sun san ba wani abu suke aikatawa ba. To amma ba zai yi su dawo ba. Dalili shine wata ɓaci ta ci ta tafi, wata kuma kuɗin aka ɗauki ɗawainiyar ta aka je, sai ta nemi kuɗin za ta biya. A cikin wannan biyan kuɗin ne zalunci da ta'addanci yake shigowa. Kin ɗauki nauyin wata, kin kashe naira miliyan 1.500 ko miliyan 1.300, amma kin je kin loda mata kuɗin ruwa, sai ta biya ki kuɗi wajen naira miliyan 3 ko miliyan 2.5. Na rantse da Allah, cin kuɗin ruwa haramin ne. Ku agent agent matan nan da kuke, Allah ya ba ku dama kuke ɗaukar ɗawainiyar wasu, ku ji tsoron Allah, ku rinƙa musu adalci. Akwai wadda ta ce min wallahi tunda ta je yanzu kusan shekarar ta biyu, yanzu bata gama biyan kuɗin da aka kai ta san ba, har yanzu bata gama biya ba. Ta ce da ta gama biyan wannan kuɗin ma da me take, da ta dawo ta zauna ta kula da ƴaƴayenta da sauransu. Da haka suke muke jan kunne da don Allah ku daina ɗora wannan kuɗin ruwa. Cin riba haramin ne. Riba tana daga cikin manya-manyan laifuka da Ƙur'ani ya kausasa harshe a kansu, wanda har wasu malamai suna ganin duk cikin Ƙur'ani babu hani mai girma kamar hanin riba, domin Allah cewa duk mai ta'ammuli da riba ya shirya yin yaƙi da ni. Malamai suka ce Allah ya ce kar a kusanci zina, kar a yi sata, kar a yi gulma, kar a yi zancen wani, kar a yi kaza, amma da Allah ya zo kan riba sai ya ce wanda yake cin riba ya shirya yin yaƙi da ni. Da wannan malamai suke ganin lallai riba babban abu ce, wanda suke da fahimtar ma duk cikin Qur'ani ba laifi kamar ta. Amma maganar gaskiya, akwai laifukan da sun take ta, musamman shirka. To riba dai jama'a, cin ta haramin ne. Don girman Allah ku kiyaye, ku ba da gudunmawa gurin yadda za ku taimaki al'ummar musulmi, kar ku ba da gudunmawa gurin cutar da musulmi. Kuma an ce wake ɗaya shi ke ɓata gari. Don Allah, waɗanda suke yin abu na baɗala, abin da yake ba daidai ba, wanda yake janyo a yi muku kuɗin goro, don Allah su ji tsoron Allah su daina.
Lallai ne akwai mutanen banza, lalle ne akwai mutanen kirki, kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam a ko'ina. A Najeriya akwai mutanen kirki, a Saudiya, a duk inda ka sani a duniya akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Sai dai sau da dama mutumin banza yakan yo abin da zai ɓata hatta sunayen mutanen kirki. To kalmominmu da muke akan ku, ba muna kiran ku kai tsaye da karuwai ba, ba muna kiran ku kai tsaye da ainihin waɗanda suke aikata fasikanci ko zina ba, wallahi ba haka bace manufar. A'a, tauna aya ce dan tsakuwa ta ji tsoro. Muna sake tunatar da ku Allah ne, muna sake tunatar da ku maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Don Allah waɗanda suke ɗaukar nauyin masu tafiya na su tsoron Allah su yi musu adalci. Kuma ku matan da kuke zaune a Saudiya, musamman waɗanda suka ce larura ce ta kai su, ku ji tsoron Allah, ku ci gaba da kare mutuncinku kamar yadda kuke yi. Kada ku fasa, kuma kada ku daina. Kuma abin da muke ƙara taimako muku da shi da addu'a, Allah ya hore wa kowace miji nagari ta yi aure ta huta. Idan kina da mijinki, ina ke ina wani neman kuɗi? Idan namijinki mutumin kirki ne da ya ɗauki ɗawainiyar rayuwa ke, ina ke ina neman kuɗi? Ita rayuwar ya mace musulma rayuwar jin daɗi da hutu ce. Duk inda kaga mace ta tafi leburanci, wanke-wanke ko shara, dole ce ta yi dole. To ba mu cewa a neman halas mu haramta shi gaba ɗaya, amma muna cewa akwai abin da ya fi muhimmanci, akwai a cikin ababe muhimmai akwai kuma wanda ya fi muhimmanci. Ba abin da ya fi muhimmanci wa rayuwar mace kamar aure. Akwai suna ta addu'a Allah ya azurta su da mazaje su yi aure. Muna muku addu'a Allah madaukakin sarki ya ba ku mazaje na gari, mazajen da za ku yi aure. Kuma don Allah muna ƙara jan kunne da jan hankali da 'yan masu social media nan, galibi wani lokacin sukan je su datsi maganar mu ne, su datsi wata gaba da suke buri suke da fata a kai sai su yada. Sai mu bidiyo da minti 30 ko na awa 1, amma sai gan shi wani minti 10, wani minti 5, wani minti nawa, wani minti 3, wani ma sakan 30 wanda za a sa a ainihin me yake status ne ko DP ne, sai a je a sa iya nan. Da ka zo ka datsi maganar baka saurari farkon maganar barantana ƙarshen ta tsakiya ne, sai ka hukunta muka ya mana rashin adalci. Akwai wata da ta kirawo ta faɗi wata kalma, ta ce na ce kaza a kanku. Na ce anya kuma malama kin saurara? Ta ce ta saurara. Na ce to me na faɗa a bayan wannan? Ta bata faɗa mun ba. Me na faɗa a gaba da wannan? Bata faɗa ba. Da haka sai na fahimci wani guri aka yanko dan a isar mata da wani saƙo na wani da yake buƙatar burin rayuwar shi. Yau abin da yake son ya faɗa bai faɗa ba, to ga wani ya faɗa, to bari ya amfani da damar faɗa shi. To ko shakka babu, idan muka saki karatu in a channel ɗinmu ne, to duka muke sakin shi. In ba a channel ɗinmu ba ne, waɗansu suna yayyanke shi su cutting ɗin shi haka su isar da saƙuna na burukan rayuwarsu. Muna muku fatan alkhairi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, Allah madaukakin sarki ya taimake ku, Allah ya kare mana ku, Allah ya kare muku mu. Duk wanda suke fatan su yi aure a cikin ku, Allah ka ba su mazaje na gari su yi aure. Duk waɗanda suke hanya ta banza, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya shirya da su, ya ganar da su domin mu gudu tare mu tsira tare. Mutanen kirkin cikin ku Allah ya ƙara tsare su, ya ƙara tabbatar da su a haka. Don Allah waɗancan matan ko masu tsawwala kuɗi, don girman Allah ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan an ɗauki wata yarinya an kai ta wani gida tana aiki, don Allah a rinka bibiya a ga yanayinta. Idan kuma Allah ya sa ita ce da kanta ta zo ta kawo ƙorafi wurin ku, ku bi ba a don ku ɗauki matakin da ya kamata ku ɗauka. Da wannan muke cewa muna godiya sosai bisa ainihin shawarwari da wa'azuka da nasihohi ku ɗin ma da kuke mana. Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Allah ya taimake mu da mu da ku. Ko muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka musulmai da musulunci. Allah ya kaskantar da kafirai da kafirci. Abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin shi, Allah ka mana maganin sa. Allah, ƴan matayenmu da suke neman mazajen aure, Allah ka ba su mazaje na gari. Zawarawan mu, ya Ubangiji, idan komawa gidajen mazajen su sai fi alkhairi, Allah ka mayar da su. Idan komawa gidan ba alkhairi ba ne, Allah ka ba su wanda ya fi wancan. Tazurai da gwagwaran matasa wanda ba su da mata, ina roƙonka Allah ka aurar da su. Ya Ubangiji, ka lulluba musu bargon rufin asiri. Ya Ubangiji, ka ji kanmu, ka ɗaukaka musulmai da musulunci.